أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau za mu shiga cikin sabuwar sura, ita ce Suratu Yusuf. Ita ce sura sukutun da guda a Ƙur'ani, da ita da Suratul Maryam, sai kuma Suratul Muhammad, wanda yake akwai saɓani kan sunanta. Ita Suratul Muhammad akan kira ta da suna Suratul Qital. Ita kuma wannan Suratul Yusuf da kuma Suratul Maryam sura ce da take ɗauke da sunaye na mutane kamar inda yake ma'arufi. Ita kuma Suratul Yusuf ita kaɗai ce sura sukutun da guda wanda tun daga farkonta har ƙarshenta tana ɗauke da labari ne na annabin Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da ya shafi wannan annabi da kuma abin da ya shafi 'yan uwansa da kuma wasu abebai da suke da alaƙa da wannan. Wato wata irin sura ce ta Alƙur'ani wacce sura ce Makkiya kenan, sura ce da aka saukar da ita a garin Makka, ban da aya ɗaya ko biyu ko uku wanda su kuma surori ayoyi ne da aka saukar a garin Madina. Amma mafiya akasarin ayoyinta ko kuma kusan gaba ɗaya, in ban da wayannan guda ɗaya, biyu ko uku, gabaki ɗaya an saukar da su ne a garin Makka. Kuma tana daga cikin sura wanda ayoyinta sun doshi 200, duk da bata kai aya 200 ba, amma ta shiga cikin mai ayin wa'anda yake ayoyin sun cire, sun gauta aya guda 100 kenan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Wato sura ce wacce bai kamata a ce mutum musulmi bai haddace ta ba, kuma bai kamata a ce mutum musulmi bai santa ba. Domin a matsayinka na ɗan adam wanda kake so ka yi rayuwa, to kana buƙatar ka san Suratul Yusuf. Shi yasa Suratul Yusuf wata sura ce wadda in ka same ta baka buƙatar a baka wani labari kuma a duniya. Sura ce wacce take ƙunshe da duk abin da kake buƙata a rayuwarka don ka rayu. To sai dai ɗan adam in babu tafakkuri, to ba ka iya gano darussan da suke cikinta. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala cewa inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa'annan ayoyi ne, a cikinta akwai ayoyi ga mutane masu hankali, masu tunani. Shi yasa idan mutum ba tafakkuri ba, ba kuma tadabburi ba, to baya iya fitar da darussan da ke cikin Suratul Yusuf. Shi yasa darussan da take cikin Suratul Yusuf, in ka yi tadabburin Alqur'ani, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, wallahi darussan da kake kallo ta wuce darasi 1000 da ɗan adam zai samu a cikin Suratul Yusuf. Kuma duk lokacin da ka ƙara maimaita ta, sai ka samu kuma wani darasin da baka taɓa sani da shi ba. Domin an ɗauko labari ne na mutum daga haihuwarsa zuwa mutuwarsa. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala in yana baka labari, yana baka abin da zai amfane ka ne, baya baka abin da ba zai amfane ka ba. Shi yasa duk abin da ɗan adam yake buƙata, shi Allah yake faɗa masa a Ƙur'ani. Abin da ɗan adam baya buƙata kuma Allah ba masa bayaninsa a Ƙur'ani. Shi yasa wasu labaran in ka ga Allah bai faɗa maka abu akan mutum ba, baka buƙatar ka san shi. Kamar inda Ibn Taymiyyah ke faɗa a cikin muqaddama na usulul tafsir ɗinsa, cewar akwai abin da kake buƙata kai ɗan adam. Shi yasa kamar ɗan adam zai iya tambaya ya ce wai shi karen Ashabul Kahfi baki ne ko kuma fari, bare ne ko kuma dogo ne ko baki. Kaga wannan wani abu ne da baka buƙatar ka san kalar karen. Ko a ce sandar Annabi Musa alaihi salatu wasalam daga wace bishiya aka yi ta, to kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala bai faɗa maka ba, saboda baka buƙatar ka san wannan. Idan ma ka san bishiyar, dan kai kankari sanda daga wannan bishiyar ba zai maka abin da sandar Annabi Musa ta yi ba, domin wahayi ne daga Allah kuma mu'jiza ce daga gare shi. To shi kuma Suratul Yusuf, labarin da aka ɗauko na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, labari ne da ke ƙunshe da duk abin da kai kake buƙata. Babu wata kalma wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Yusuf face kana buƙatar ta. Shi yasa ka karanta ta ka dawo, ka karanta ta ka yi komi har ƙarshen rayuwarka kana ɗaukar darasa. Wani lokacin ma ba sai ka buƙaci amma bayani ba, ka ɗauki biranka da takardarka da ka tuna wani darasi a cikinta sai ka rubuta. Wani darasin kuma sai kana cikin tafiya a rayuwa sai ka ga darussanta suna fito maka gabaki ɗaya a cikinta. Domin abubuwa mai da ya ƙunshi Wasu al'ummu, ya ƙunshi uba, ya ƙunshi uwa, ya ƙunshi kishiyar uwa, ya ƙunshi 'ya'ya masu ɗimbin yawa daga uwaye daban-daban, amma kuma ubansu ɗaya. Ya ƙunshi matsaloli na rayuwa, ya ƙunshi gwagwarmaya ta rayuwa, ya ƙunshi wahala da kuma sakamakonta, ya ƙunshi rayuwar talauci, bauta, rayuwar prison da kuma rayuwar sarauta. Ya ƙunshi yafiya na rayuwa, ya kuma ƙunshi mutuwa ta ɗan adam. To idan mutum ya kalle ta daga kawai wani abu ne aka ɗauko ta, aka ta tahowa har aka kai wani yanayi na rayuwa a cikinta. Da haka kana buƙatar Suratu Yusuf. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. To shi yasa Ibn al-Ata'i yake cewa idan ka karanta Suratul Yusuf, ka karanta ta, ya ce in dai kana cikin baƙin ciki sai Allah ya kawo maka farin ciki. Kenan al-mahzun wanda yake cikin farin ciki yana samun sururi da kuma infiraji idan ka fahimce ta. Shi yasa idan rayuwa ta rikice ma, to ka ɗauko Suratu Yusuf kana karanta. Amma fa ba ka iya appreciating me kake karantawa sai lokacin da ka san fassararta. To shi yasa kuma sanin fassarar da kake kallo kuma sai ka san fassararsa a Larabci. Shi yasa farkon abin da za mu karanta za ku ji shi, wanda shi ma abu ne da ɗan adam yake buƙatar ya san shi kafin ya fahimci addini. To amma daga lokacin da kake karatunsa baka san fassarar ba, kana samun ladan karatun, kana samun darajar karatun Alƙur'ani, amma ba ka iya fahimtar darussan da ke cikinta. Kuma abin da yake algarda ɗin na ka karanta shi ne ka samu darasin da ke ciki, kai ma ka yi koyo, kuma kai ma ka zama irinsu. Wato Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam rayuwarsa cike take da al'ajabi, kuma babu wani abu a rayuwar Annabi Yusuf wanda baya faruwa a duniya daga farkonsa zuwa ƙarshensa, da buƙatar ilimi. Idan kun duba Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, akwai abin da Allah ya bashi na ilimi, kuma ƙarshen ƙarshen rayuwarsa ita ta kai shi gaci, duk da cewa da farkon darasin ilimin bai fito ba. To amma ɗan adam yana buƙatar ta. Wallahi ba ku kaɗai ba, kana buƙatar ‘ya'yanka ka zaunar da su, ka yi musu darasin Suratul Yusuf. Idan ba za ka iya ba, ka samu malamin da ya fahimce ta, ka ce zaunar da ‘ya'yanka ya yi musu darasi na Suratul Yusuf, kuma a yi musu tambayoyi a kanta domin su ba da ansa. Wannan shi zai nuna cewa sun fahimce ta. Idan yaro ya fahimce ta, duk inda ya je a duniya wallahi zai dawo cikin aminci, sai dai idan ta Allah ce ta afka masa. Amma ba zai ce wai bai samu dabaru na rayuwa wanda zai zo ya wannan zamantakewar ba. Amma duk da haka Allah ya dunkule mana su cikin wasu ayoyi waɗanda ɗan adam yake buƙata. Za mu karanta Suratul Yusuf, sura ce Makkiya, sai wasu ayoyi a cikinta waɗanda yake madaniyai ne, kamar inda na mana bayani a farko. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa:
ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa alif lam ra. Wannan alifun ne, lamun da kuma ra, wannan su ne kawai. Da haka idan ka ce alif lam ra haka ne, ko kuma ka ce alifun lamun ra shi ma haka ne. Wa'annan malamai kan kira ta kuraman baƙaƙe, shine wasu baƙaƙe ne aka fara Alƙur'ani da su, ko kuma wasu surorin da su, musamman yadda muke karantawa a yanzu, wanda da ni da kai ba mu san ma'anarsu ba. Ba ana nufin ba a yi ƙoƙarin ba su ma'anoni ba. Mafiya akasari taba'ai da suka yi tafsirin Alƙur'ani sun yi ta ƙoƙari su fito da ma'anonin waɗannan kuraman baƙaƙen, amma ƙarshen ƙarshe tunda babu wata magana daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito ƙarara ya ce ga ma'anar abin, to shi yasa sai mu ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Sai mu ce muna kallon Allah shi kaɗai ne ya fi kowa sanin me yake nufi da ita. Amma kuma babu abin da Allah tabaraka wa ta'ala da wani faɗa wanda bai da ma'ana. In ba Allah ba a ce za ka fara magana ka fara da baƙaƙe kuma abin ya dace, to sai Allah. To kuma lokacin da ake karatunsa babu wani mutumin garin Makka waɗanda yake masana Larabci ne na haƙiƙa Wanda larabcinsa aka kalla sai aka yi ƙa'idoji na larabci, babu wanda a cikinsu ya ji wannan ya ce shirme ne, kowa yana ji ya san daidai ne. To ashe kenan akwai abin da in ba mu fahimta ba, al'ummar da aka saukar da alƙur'anin suna duniya sun fahimce ta. Shi yasa ba mu taɓa samun wani kafiri daga cikin Makka ba a lokacin da ake jayayya da alƙur'anin. Kada ku manta sura ce Makkiya, a garin Makka aka saukar da ita. Amma me yake faruwa a lokacin da aka saukar da wannan sura? Allah Tabaraka wa ta'ala ba mu labari mai tsawo a kanta. Mutanen ba su ce da kai wannan sura kuskure ba ne, ba su ce waɗannan kuraman baƙaƙen kuskure ba ne. Allah yake cewa alif lam ra, tilka, wancan da kake kallo, suka ce shine alƙur'anin da muke karantawa. Suka ce ayatul kitabi, ayoyi ne na littafi, almubin, mabayyani. Me ake nufi da ayoyin littafi mabayyani? A bayyane suke halaliyarsa, haramun ɗinsa a bayyane yake. Shi yasa daga lokacin da ka karanta Ƙur'ani kai wayayye ne ka. In kana so ka zama cikakken baƙauyi shine a ce kai baka san Alƙur'ani ba. Amma idan ka san Ƙur'ani ka waye. In ka ga mutum an ce ya san Ƙur'ani ka ga bai da wayewa, gaskiya bai fahimci Ƙur'anin ba. Amma wanda ya fahimci Ƙur'anin duk duniya in ya je in ka kalle shi za ka san waye ne, in yana ma magana kuma sai ka saurare shi, saboda ya fahimci Alƙur'ani. To shi Ƙur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana yake cewa ayoyinta mabayyaniya ce, domin a cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani Allah yake ce babu wani abin da ba a fitar maka da shi ba. An fitar maka da hudud, shine an faɗa maka iyaka, ga inda za ka tsaya, ga inda ba a so ka kusanta, ga inda ake so ka ji. Abin da ake buƙata amma bayaninsa amma bayani, abin da ake so a baka shi a dunkule, in an ma bayani za ka ruɗe sai a baka shi a dunkule. Abin da kuma in an baka shi a dunkule ba za ka fahimta ba sai a buɗe maka shi. Shi yasa can aka ce kitabun fussilat ayatuhu, akwai ayoyinsu wanda yake an yi filla-filla da su wajen bayanai a inda bayanan kake buƙata. Akwai bayanin da a dunkule kake bukatarsa, in aka buɗe maka shi baya maka ma'ana, sai Ƙur'ani ya kawo maka shi mujmalan. Shi yasa a cikin Alƙur'anin da muke kallo Allah yake cewa minhu ayatun muhkamat, Allah ce hunna Ummul kitab. Akwai ayoyi waɗanda yake sun fi filla filla da hukunce hukunce, wannan shine tushen littafin. Wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wasu ayoyi su kuma akwai ɗan kamanceceniya a cikinsu, shi kuma ba irin naka ba ne. Domin ka gane yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci al'umma daban-daban, kamar inda muka karatu a baya, Allah ya ce wala yazaluna min mukhtalifin, al'umma ba za su gushe ba suna saba juna. Da haka zaka samu fahimtar wancan da fahimtar wancan shi ma akwai bambanci, ilimin wani da ilimin wani akwai bambanci, hatta hankali akwai bambanci. To shi kuma Ƙur'ani da ya zo sai ya zan wani littafi wanda kowa in ya karanta shi ya masa daidai gwargwadon irin fahimtarsa, shi ne kaɗai Alƙur'ani. To Allah ke cewa cikin littafin akwai ayatun muhkamat, wannan su ne Ummul kitab, wa ukaru mutashabihat, akwai kuma wanda yake mutashabihai ne. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun, waɗanda cikin zukatansu akwai wata irin karkata, Allah ce fa yattabi'una ma tashabaha minhu, su kuma suna bibiyan inda aka samu wannan shubuhan ne, ibtiga alfitina, saboda neman fitina, wabtiga a ta'awili, ko kuma neman su yi masa mummunan fassara. Shi kuma duk abin da aka ce da kai shubuha ne, manzon Allah a cikin hadisi yake cewa la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, amma akwai waɗanda suka san shubahar, suka fahimci wannan shubuha ce, suka fahimci kuma me yasa aka aje musu ita. Su ne arrasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zurfi wajen sanin addini, sai su ce su fahimce ta kuma su yi aiki da ita. Wanda kuma aka barka iyana sai ka tsaya iyana. Shi yasa shi Qur'ani daga lokacin da ka shigo cikin Qur'anin kana da gurin zama a cikinsa, kowaye kai. Idan kana tunanin baka san komai ba, da an karanta ma Qur'ani akwai gurin zama, kuma iya wannan gurin zai kai ka aljanna. Idan kuma kana da masaniya, in kai zurfi kai ma kana da gurin zama, haka ma in kana baina baina. Kan nan babu wani abu wanda ɗan adam yake buƙata face Qur'ani ya bayanansa. Sai dai fa ku gane, shi kuma Qur'ani baya cika wajen fahimtar ma'anoninsa sai ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra Litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Allah ce kai kuma sallallahu alaihi wasallama mun sauko maka da wannan alƙur'anin dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukar masa da shi. To shi yasa zaka kalli rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dokacin ta gabaki ɗaya ita ce fassara ta alƙur'ani. To wannan kuma ya zama mana abu mai sauƙi a duniya. Shi yasa in kana son ka ji fassarar alƙur'ani sallallahu alaihi wasallama zaka kalla. Yanzu baya duniya, to amma kuma akwai hadisansa wanda zaka karanta sai ka fahimci ga manzon Allah. Akwai ɗabi'unsa, akwai shama'il muhammadiyya wanda misali Imamu Tirmizi yayi, wanda aka faɗa maka ɗabi'u da siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran ahadis daga waɗannan kutubu siha da kuma kutubu sunan da musannafat da waɗannan sauran littattafai na hadisi, waɗannan in ka tattaro su ka ɗauko hadisai ingantattu a ciki, za ka fahimci waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine ainihin fassara ta alƙur'ani. Shi yasa aka tambayi Aisha radiyallahu anha game da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce kana khuluquhu alƙur'an. Ta ce ai ɗabi'an manzon Allah ƙur'ani. Kenan idan kana so ka ga ƙur'ani a aikace, ka kalli manzon Allah. To shi yasa ba ka iya fassara ƙur'ani sai ka kalli khairul umma, sai ka kalli khairul bariya, sai ka kalli khairun nas, sai ka kalli khairul khalqi, shine ar-rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Shi zaka kalla. Idan ka kalle shi sai ka taro Qur'anin ya fito maka a fili. Shi yasa wanda ya fahimci wannan, to shi kuma baya kushe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda daga lokacin da ka kushe hadisan manzon Allah, to ka cire wata abu a cikin Alƙur'ani. Domin Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kuna da abun koyi kyakkyawa daga wajen manzon Allah. Lokacin da aka saukar da wannan ayar, akwai waɗanda suke duniya, waɗanda suke tare da manzon Allah kuma suke kallon rayuwarsa. Sun san manzon Allah tun yana yaro ƙarami, sun san shi yana matashi, sun san shi lokacin da girma ya kama shi. Suna duniya, manzon Allah ya bar duniya. Da haka babu abin da za ka gaya masa kan manzon Allah. Sun bi shi lokacin yalwa, sun bi shi a sa'a ta usra, sun bi shi a sa'a ta yusra. Sun rayu da manzon Allah bayan rasuwarsa, domin sun rayu da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa'annan lokacin da aka saukar da laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, su suna kallon manzala, sun san da su ake, kuma sun san rayuwar manzon Allah wanda ba a rubuta a Qur'ani ba. Duk da Allah ke cewa ma farna fil kitabi min shay, a Qur'ani babu abin da Allah ya bari wanda zai taimaka maka wajen imani sai da Allah ya ma bayani. Ba ana nufin komai Allah ya rubuta a Qur'ani ba, amma da duk abin da zai taimaka maka ka zan kana kan seti, sai da Allah ma bayaninta a Qur'ani. To ya za a yi ka fahimci bayaninta a Qur'ani? Sai ka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa a cikin Alƙur'anin yanzu sai aka kama ka wani labari, kissa ce, kamar inda sahabbai da kansa, yadda ya zo mana a hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas, su suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ka karanta mana Qur'ani zamani mai yawa. Wasu suna kawo ta a cikin asbabun nuzul na wannan suratul Yusuf. Suka ce ka jima a cikinmu kuma lokaci mai yawa ka jima a cikinmu sallallahu alaihi wasallama, ka karanta mana abubuwa, ka ba mu kissoshi mana, muna buƙatar kissoshi. To sai aka saukar da wannan aya ta 3 a cikin surar nan, nahanu naqussu alayka ahsanal qasas. To sai kasance tana cikin ta. Kenan za a ba ku labari wanda yake mafi kyau akan mutum. Kuma wannan labarin ma kana hadisan yuftara, ba fiction ba ne, ba ƙirƙirar labari ba ne, labari ne da gaske ne kuma haka yake. Shi yasa ko a rayuwar ɗan adam ina kira ga matasa, idan ka kalli mutum ya ɗaukaka a duniya, ba abin da ake buƙata gurin ka kushe shi ba, a'a, ka kalli rayuwarsa, ka kalli ya aka yi ya fara, ka kalli ya aka yi wani ya kai gacin da har ma ka san akwai shi kake kushe shi. To wannan kuma zai koya maka wani abu a rayuwa. Amma daga lokacin da mutum ya zama kawai in ya ga mutum ya ɗaukaka, abin da yake fitowa a bakinka zagi ne, to ba za ka koyi komai a kansa ba. Shi yasa ko mutumin banza ko mutumin kirki, kana buƙatar ka san waye shi kuma ka san labarinsa. Idan mutum ka ga ya zama kaza, to shi kuma ka kalli rayuwarsa ta gaskiya, daga ina ya fara, Daga ina ya tsaya, kuma ina za shi, kuma a ina ya ƙare. Kai kuma ka ga a ina ne ka aikata kuskure. Labarin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam labari ne na gwagwarmaya ta rayuwa. Ɗan adam bai isa ya tsallake ta ba. Amma ta ƙaƙa za mu fahimci Alƙur'ani? Allah yake cewa inna anzalnahu qur'anan.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa inna, mu ɗin nan, anzalnahu, mun saukar da shi qur'anin ya zama qur'ani ne, abin karantawa ne, kuma arabiyyan, balarabe ne shi. Wannan gurin kana buƙatar ka fahimce shi. Shi sa shi alƙur'ani Allah ya faɗa maka balarabe. Kenan wannan karatun da za mu, idan baka kalle shi a matsayin balaraban karatu ba, za ka fahimce shi ba. Idan Bahaushe ya yi magana, za mu iya dariya. Idan Bature ya kwaikwayi magana da Bahaushe ya yi ta a Turanci, zai iya ba mu haushi. Da haka sai ku fahimci me ake nufi. Idan Bature yana magana yana dariya, kaga gabaki ɗaya an bushe da dariya, inda an ce a fassara maka magana zuwa Hausa, in aka yi ta a Hausa ba za ka yi dariya ba. Saboda kowane yare akwai yadda ake fahimtarsa. To shi kuma Ƙur'ani za ka fahimce shi ne da Larabcin. Shi sa Allah ce da kai shi Ƙur'ani da kake kallo arabiyan, balarabe ne, kuma bilisani arabiyyin mubin, kuma da yaren Larabci yake. Shi sa in kana karatun Alƙur'ani, kada ka sanya Ƙur'ani a mizani na yarenka. Idan ka sa shi a mizanin yarenka, ba za ka taɓa fahimtarsa ba, domin za ka ta wasu fassarori wanda bai dace ba. Sai dai ka sanya shi a mizani na Larabci. Kuma in ana ma magana, ka ji Balarabe ne yake yi wa Balarabe magana, kamar inda Bahaushe zai kalli Bahaushe masa magana, Bafulatani ya kalli Bafulatani masa magana, Bature ya kalli Bature masa magana, ya fi kowa sanin me yake so ya faɗa masa. Wata kalmar da za a faɗe ta a Hausa, in aka juya ainihin ma'anarta daidai cikin wani yaren, sai su ji kamar cin mutunci. Shi yasa mafiya akasari wanda ya ɗauki Alƙur'ani ya ce bari ya fassara shi da yarensa shi da kuma irin tunanin yarensa, to sai ya wayi gari yana wa Ƙur'ani rashin adalci. To shi kuma Alƙur'ani ana so ka fahimce shi ne da yaren Larabci, kuma a matsayinsa na Balarabe. Shi yasa su mutanen garin Makka ba su taɓa inkarin wani ba abu na Alƙur'ani ba, sai dai su faɗi wata kalma su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahirun aw majnun. Shi su ce kai, sihiri yake yi. Me yasa suka ce sihiri ne? Saboda maganganun da yake faɗa na Alƙur'ani hankalinsu ya kasa ɗauka. Me yasa hankalinsu ya kasa ɗauka? Saboda sun ga wata irin ƙwarewa a yare wanda su ba za su iya irinsa ba. Shi yasa Ƙur'ani aka ce ba waƙa ba ne, saboda duk yadda kaga Ƙur'ani ana rera shi, ba a taɓa shigo wani abu da ya saɓa wa yaren Larabci ba. Amma a lokacin da kake karatun Alƙur'ani, Larabcin kake yi. Wallahi ko Hausa ce in kana waƙa, sai dai a ce wannan abin zai iya yiwuwa a waƙa, amma in kana magana da mutane ba za ka sa shi ba. To amma shi kuma Ƙur'ani ba haka yake ba. To shi yasa su masana Larabci na wancan lokacin, wanda duk mutumin da ya zama profeso na Larabci a yanzu, ba fa shi ya ƙirƙira musu Larabcin ba, Larabcinsu ya duba yanda suke yi, sai ya ce bari ya kawo tsare-tsare da nahau yanda za a fahimci Larabcin nasu, wanda su sun riga sun iya shi ba tare da wannan dokokin nashi ba, kuma suna bin dokokin nasa su ya kalla. To kenan ana bayani akan sanin Larabci, babu wanda ya kai wannan mutanen sanin Larabci. Mutane ne wanda akwai kasuwa ta baje Larabci, kamar abin da ke faruwa a cikin kasuwa ta Ukaz, za a je a baje iya Larabci. Kai ko Hausa da take yarenka, idan ka je inda ake yin Hausar, sai dai kai ma ka zama ɗan kallo, ka ga an baje Hausar ana yin ta. Kuma waɗanda suke wannan Hausar za ka zo ka tara ba su san komai a boko ba, amma kuma akwai profeso na Hausa yana can daban, sai dai ya ringa ɗaukar Hausarsu yana masa lissafi, sai ci to kaga ƙa'ida kaza aka bi, ƙa'ida kaza aka bi, ƙa'ida kaza aka bi. Amma waɗancan kuma sun san yara. Shi yasa babu wani Balarabe a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yayi inkarin Alƙur'ani da cewar Ƙur'ani akwai kurakurai a ciki, ba a taɓa samu ba. Saboda su suka rayu da manzon Allah, sun san me ake kira Larabcin, kuma suna fahimtar Ƙur'ani ne da yarensu na me Na Larabci, saboda Ƙur'anin da yaren Larabci ne, kuma Ƙur'anin Balarabe ne. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa inna, mu ɗin nan, anzalnahu, mun saukar da shi Ƙur'anin ya zama Ƙur'ani amma arabiyan, Balarabe. Shine ma ake gaya Larabawa, aka ce da a ce an saukar da wannan Alƙur'anin da wani yare wanda ba Larabci ba, na ajamanci, laƙalu laula fussilat ayatu, da za su ce su ba su fahimci abin ba. Amma abin da suke buƙata shine da an yi wa ayon filla-filla su gane, ko kuma a sanya musu Ƙur'anin a wani irin tsari, a ajamiyun wa arabi, a yi musu na ajamanci kuma a kawo musu na Larabci. Amma me yake faruwa shine daga lokacin da ka fahimci Alƙur'anin da Larabci, kai kuma sai ka fahimci darasin a yarenka. Ina fata an fahimta. Kana fahimtar darasin ne kai a yarenka, domin shi Ƙur'ani an saukar da shi a matsayinsa na Balarabe. Shi yasa baka isa ka zo ka karanta Ƙur'ani da wani yare in ba yaren da aka saukar da Ƙur'anin da shi ba. Kuma shi ne yaren da aka saukar da Ƙur'ani da shi. Ba ana nufin wai yaren ya fi yarenka ba, a'a. Amma wannan shine yaren da aka saukar da Ƙur'ani. Gabanin Alƙur'ani an saukar da littattafai da wasu yarurruka daban-daban, kuma kowane ana fahimtarsa a wannan yaren. Allah yake cewa babu wata al'umma illa khala fiha nadhir, face an samu mai gargaɗi ya taɓa shuɗewa a cikinta. Wani lokacin rashin rubutu da ba a da shi yakan sa ba a da tarihi irin wa'annan annabawan da suka zo a wannan lokutan. Wani lokacin rashin kiyaye tarihi yakan sa labarin wa'annan annabawan gaba ɗaya ya ɓace. To shi yasa aka ba Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wasu daga ciki, kuma ba gaba ɗaya ba, amma kuma da Larabci ake ba shi labarin. Ka fahimce shi da Larabci, ka ɗauki darasin a yarenka. Wannan shine abin da ake buƙata. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wannan abubuwan da muka yi haka shine la'allakum ta'qilun, ko ku a matsayinku na mutane za ku yi hankali. Domin idan baka fahimce shi a Larabcin ba, ka sanya shi a tsari na yarenka, wallahi ba za ka hankalta ba. Shi kuma hankaltar abu da kake kallo, mai ilimi ne yake hankalta. Allah yake cewa ma ya'qiluha illa al-alimun, babu waɗanda suke hankaltar ta sai waɗanda yake masu ilimi. Idan kana da ilimi sai ka zan kana da hankali. Amma fa idan ilimin ka yana maka jagoranci, amma idan kai ne kake wa ilimin ka jagoranci, kana nan a wawayenka, a wawa. Domin lokacin da ɗan adam ya yi ilimi, yakan sa ilimin a gaba ne, shi kuma sai ya biyo baya, sai ya ba iliminsa dama ya masa me? Jagoranci a rayuwa. Haka ake son ilimi. Amma in ka duba, an ba mu labarin wanda yake Allah ke cewa wanda yake atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fa kana min al-gawi. Walau shi'na, inji Allah yake cewa, la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa fa mathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalharth aw tatruku yalhath. Labari Allah yake baka akan wani mutumin da Allah ya bashi ayoyinmu. Kun san me yayi? Sai yayi mata saba, inda ka san saba ta mucici. Ya fita ya bar ilimin, ga ilimin kamar shi ne, amma shi kuma ya riga ya fita. Kamar inda in ka ga saban maciji daga nesa ma gudu za ka yi, za ka ɗauka macijin ne, sai ka zo kusa ka tara ashe ba macijin ba ne. To shi ma haka ya insilahi, ya saɓe, ga ilimin amma wallahi kamar shi amma ba shi ba ne. Me ya faru? Allah ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so, da Allah sai ya ɗaukaka shi da wannan ilimin. Amma abin da ya faru saɓanin haka ne. Domin me? Shaiɗan ne ya bi shi, ya rugurguza shi, sai ya koma kamar kare, cikin wahala yake. In ka ba shi wahala lallaga zai, in yana jin daɗi lallaga yake, in kare na gudu yana lallaga, idan yana zaune yana hutawa ma lallaga yake. Kun ga wannan ai ya zama wahalalle kenan. Haka ya koma rayuwarsa kullum cikin wahala. Saboda me? Ya ƙi bari ilimi ya masa jagoranci, ya ce shi ne zai yi wa ilimi jagoranci. Shi sa shi ilimi da kuke ta kallonsa a rayuwa, ana ilimi ne kawai don ɗan adam ya samu jagora a rayuwa. To shi kuma jagora a rayuwa shine wannan ilimin. Shi kuma ilimin da kake ta kallo, ba a yin wani ilimi in ba don Allah ba. Shi sa daga lokacin da kake da ilimin chemistry, to ka yi shi don Allah. Ilimin likitanci kai ka yi shi don Allah. Ilimin injiniyarin ka yi shi don Allah. Ka kira ɗanka da yake sociology ko yake economics, ka faɗa masa ka ce wannan ilimin da kake yi ka yi shi don Allah. Saboda faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah cewa ka yi karatu Da sunan Ubangijinka wanda wannan ubangijin ya halatta. Kenan duk karatun da za ka yi, ka yi shi don wa? Don Allah da ya halicce ka. Babu wani ilimi a duniya wanda ba ilimin addini ba, duk ilimi ilimin addini. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a me kullaha, ya karantar da Annabi Adamu dukkanin sunaye. Duk ilimin da ka gani ilimin addini, amma ya danganta ga imaninka, ya danganta ga niyyarka, ya danganta ga zuciyarka. Allahumma sai wasu ilimai da malamai suke da saɓani a kansu, kamar su ilimin nujum ko kuma na tsafi. Ilimin nujum ma irin ilimin nujum ɗin tsafi, ilimin taurari irin na tsafi, ba ilimin taurari wanda yake shirya da ɗan adam ba. Wa bin najmi hum yahtadun, ba irin wannan ba. Dan tauraro kakan iya kallon sa ka gano hanya, ka kalli tauraro ka ce nan ne gabas, nan ne yamma, nan ne kudu, nan ne kuma arewa. Ka kalli tauraro ka gano wannan gurin ba gurin zama ba ne, saboda za a iya samun duwar watsu a nan, ko za a iya samun kaza a nan. To wannan tauraro kan ɗaura mutum akan hanya yana da wannan ilimin. Kan akwai kuma ilimi na taurari wanda yake shi kuma na tsafi ne, na sihiri. To shi kuma malamai suka ce karantar wannan ilimin haramun ne, kamar inda Allah tabaraka wa ta'ala fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Wa'annan suna karantar wani ilimi wanda yana suna raba tsakanin mace da mijinta. Kaga wannan ilimi ne wanda yake mummuna. Masu karantar da shi ma me suke cewa? Inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Mu fitina ne, kar ka kafirta wajen koyon irin wannan ilimin da zai kai ka wutar jahannama. Amma duk ilimi da kake kallo a duniya ilimi ne na addini, sai dai in aka yi shi dan Allah. Da haka kada ka zo ka ce ɗanka ba zai ilimin kaza ba, ya je ilimin kaza. Kaka ce ɗanka ba zai likitanci ba, ya likitanci, shi ma likitancin ilimin addini ne, a kan shi ma za a shiga aljanna. Zan ba da labari, ku yi haƙuri. Mun tafi da'awa wata rana, mun je da'awa mu kira waɗanda ba su musulunta ba zuwa musulunci. To sai muka zama cewa akwai likita da muka zo da su waɗanda suke ba da magunguna. Muka shiga cikin daji muna ta kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Mun yi ɗan sa'a, in muka ɗan je ƙauye ɗaya biyu sai ka samu mutum biyu uku sai su musulunta. Da muka zo gurin likitocinmu da suke ba da magani, sai muka waye gari su wajen ɗaru sun musuluntar da mutane sun kusa 100 a wannan likitancin da suke yi. Kenan sun fahimci amfanin iliminsu, sun yi amfani da shi wajen jan mutane zuwa ga addinin Allah. Sun fahimci ma'anar ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan shine a taƙaice. Da haka babu ilimin da ake yarwa a duniya, amma dai akwai ilimin a'ala, akwai ilimin ausat, akwai kuma ilimin adna. Akwai wanda yake mafi kokowa shine ilimi na tauhidi wannan da muke yi, da kuma ilimin sanin Allah, da ilimin littattafai na addini. Akwai kuma ilimi wanda yake al'ausat, shine ilimi na wanda yake almaktasabi, wanda muke neman abin da za mu rayu da shi kuma mu ci, shine ilimi na sana'a, kamar yadda na ambata mana wa'annan. Amma duk wa'annan ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala na son su. Akwai ilimi na ƙasa, shine na mana bayani, wanda malamai suke kallon wasunsa haramun ne, wasu kuma suke kallon za a iya sanin shari domin a kau da shari. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la'allakum ta'qilun, ko ƙwaya hankali in ba ku da shi. Yanzu ku zan mutane masu hankali, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, in ba ku da shi. Me zai sa ku yi hankali? Ku fahimci alƙur'anin a larabcinsa, ku ɗauki darasinsa da larabci, kan nan ku ɗauki darasin a yarenku. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana dalilin wannan surar da kuma me za mu samu a nan ƙarshen talakaca. Nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
A nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa nahanu, mu ɗin nan, in ji Allah. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ce da kai mu, isa ne ai. Wannan za mu ce da ku jam'i ne na isa. A ce da kai mu, shi Allah ya ce da kai mu, ba ana nufin da Allah da wani ba ne. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine shi kaɗai wahidin ne kuma alƙaharu. Kuma shi Allah bai da buƙatar ɗan uwa, bai da buƙatar mata, bai da buƙatar ɗa, dan tawaya ce gare shi. Yanzu a dubi Allah a ce na da ɗa, in ka ga mutum ya haihuwa ya ƙarewa zai. Duk mutumin da ke haihuwa ƙarewa zai. Abin da ya sa muke haihuwa saboda wata ran za mu ƙare, in mun ƙare sai ɗanmu ya ci gaba ne. Shi kuma Allah ba ƙarewa zai ba. Muna buƙatar mata, Allah ce litaskunu ilaiha, don mu samu nutsuwa. Shi kuma Allah walan takullahu sahiba.
Me zai yi da mata? Allah na buƙatar a taimaka masa ne? Yana buƙatar nutsuwa ne daga wajen wani? Shi Allah ya fi ƙarfin wannan. Shi yasa sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Idan Allah ya ce da kai mu isa ce, shi ne mu. Balarabe lokacin da ake karanta wannan ya sani. Ai Balarabe ya san lokacin da aka saukar da ayar da suke cewa a ja'al alihata ilahan wahida. Su da kansu suke cewa ya za a sanya abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya, kuma sun san da wannan nahana ɗin. Amma babu wani a zamaninsu da ya buɗe baki ya ce wannan nahana ɗin tana nufin mu. Sai dai zamani da ya zamani jahilci ya fara yawa. Don muku fahimta, ilimi raguwa yake ba ƙaruwa yake ba. Haka Imam Malik ibn Anas yake faɗa, ya ce tun da ilimi ya fara yanzu kuma ilimin raguwa yake, ilimi baya ƙaruwa. Yanzu abin mamaki, abin da sahabi ya sani cikin minti ɗaya, kai kana buƙatar sai ka shekara guda kafin ka fahimce shi. To kaga kenan su iliminsu cikin ƙanƙanin lokaci suke fahimtarsa. Abin da Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya sani, an karantar da shi dukkanin komai, amma mu yanzu muke ƙoƙarin mu ringa ɗan gutsira wasu ɗaiɗaiku a cikinsa. Shine shi Imam Malik ke cewa ilimi raguwa yake yi, ilimi ba ƙaruwa yake ba. Mu ne muke kallon ilimi kamar na ƙaruwa, amma ilimi raguwa yake. Idan kana son ka ji cikakken labari, ka je ka karanta labarin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, ka ga abubuwan da suka faru na ilimi a zamaninsa, ka ga ko yanzu har yanzu mun kamo su. Ba mu kamo su ba, muna dai ɗan yin ƙoƙari ne, ko za mu iya kaiwa wani lokacin ba mu sani ba, amma Allah Ubangiji ya sa mu gane. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa mu shine shi Allah shi ko mu ma muka yi wannan kalmar. Idan mutum ya yi abin bajinta sai ya ce mu ɗin wasa ne, ko ka ji mutum ya ce da kai mu za a taɓa a garin nan, ba fa yana nufin da shi da wani ba, yana nufin shi ɗin, shi ɗin shi ya zama shi kaɗai. Kamar inda Allah yake cewa inna Ibrahima kana ummatan, ya ce shi ma Annabi Ibrahim al'umma ne, ya isa shi ɗin mu ne. Da haka Allah yake cewa na hannu mu ɗin na ƙusu alaika, muna baka ƙissa, wa'annan labari za mu baka. Alƙissoshi da kake kallo, Allah ce faƙasusil ƙasasa la'allahum yatafakkarun. Wa'annan ƙissoshi ne aka ce ka ba mutane labari na ƙisas na annabawa, na ƙisas na ummatal madiya, wata al'umma da ta shuɗe a baya, wa ma fi min al-ibra, da abin da ke cikin ta na daga cikin abibaɗin lura, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ka kalle su ga baki ɗaya, to ka kalle su sai ya zan kana da tunani, kana da hankali, kana da tafakkuri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa nahanu mu ɗin nan na qussu alayka, muke baka kissa. Wace irin kissa? Allah ce ahsanal qasasi, kissa mafi kyawu, in ji Allah. Dan ma kana hadisan me yuftara, Allah ce ba kirkirar labari ba ne. Wannan wani abu ne da ya faru a rayuwar mutumin kirki, a rayuwar wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son sa, kuma shi ma yana son Allah, yana ƙaunar Allah, kuma Allah na son sa, kuma ya shiga cikin wahala, kuma ya samu kunci na rayuwa. Annabi Yaquba yana son Allah, kuma Allah na son sa, kuma ‘ya'yansa yana son su, amma sun samu kunci na rayuwa, an samu rikita-rikita na rayuwa, an samu ibtila'i mai ɗimbin yawa. Balle kai da baka da tabbas ma waye kai, in aka bibiye ka ma wani Allah kanka ma baka son kanka, balle ka ce Allah na son ka. Ya Allah ka so mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala. Domin in ka ce ka auna kanka da wa'annan mutanen, to kai ma ka san baka ciki. Sai dai mu ce mu ma Allah ka so mu, mun san ba mu wani abin kirki ba Allah, amma dai Allah kai, Allah kai ne Allah ai. Allah kai ne Allah, duk abin da kaga dama Allah kake yi, kuma Allah kada iya yafe mana ai ko. To Allah ka so mu, mu Allah ka so mu, Allah ba mu yi abin san ba, amma Allah ka so mu ya Allah. To Allah ke cewa nahnu naqussu alayka, mu ne muke baka kissoshi a hasanal Qasas, wato mafi kyawun kissa, bima auhayna ilayka, saboda wahayin da muka yi zuwa gare ka. Kenan wannan kissa ta wahayi ce, ba kissa bace ta labari. Shi kuma wahayi wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya manzanni gaskiya ne. Wahayin ko Allah ya aiko musu mala'ika Jibril ya faɗa musu, ko kuma ya zama kawai wahayi aka yi musu. Wasu annabawan kuma Allah na musu magana da shi da su ɗin. Allah ce wa kallama Allahu Musa mai taklima. To irin wannan wahayin Allah Ubangiji yake cewa na yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na hadal Qur'an, na wannan alƙur'anin da ni da kai muke karantawa. Allah yake cewa mu muke baka kissarsa, ka karanta shi.
Ka ji abin da ke cikin wannan labarin. Ku gane, ahsanal qasas, kissa mafi kyawanta. Jama'a a saurara domin a ji me zai faru da wannan kissar. Kissa ce za a yi kan annabin Allah tabaraka wa ta'ala, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wa in kunta, duk da kai ka kasance, min qabalihi, gabanin zuwan wannan kissar, ya Rasulu sallallahu alaihi wasallama, gabanin Qur'anin nan ya sauka, gabanin mu faɗa maka wani abu kan wannan, laminal gafilin, kana daga cikin gafalalu, bi ma'ana baka santa ba sai da muka yi maka wahayi. Kina a da ka gafala gabarinta, inda ba mun yi ma wahayi ba, ba za ka san wannan kissar ba. Ku gane, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba fa yayi karatu ba ne wurin wani, ba ya iya buɗe littafi ba ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kuma ba cin mutunci ba ne. Ku gane, amma ba jahili ba ne. Shi yasa karatu da rubutu wani abu ne mai zaman kansa, jahilci shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Da haka kada ku ji wani abu. Allah tabaraka wa ta'ala ne ke faɗa manzon Allah da kansa, ma kunta tadri min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idan lartabal mubtilun. Allah ya ce wallahi gabanin Qur'ani baka san littafi ba, kuma hannunka ma bai iya rubuta ba. Allah yake cewa haka Allah ya aiko ka da annabiyul ummi, annabi ne wanda yake al'ummi. In muka ce da ku ummi, shine yana nan kama waladatu ummu, kamar da mahaifiyarsa ta haife shi, bai iya karatu, bai iya rubutu. Wannan ɗan adam ya fahimce ta, bai iya karatu, bai iya rubutu, kan nan kuma ya zo da abin da masu karatu ma ba sa iya zo da shi. Shi sa manzon Allah ba jahili ba ne, bai iya karatu da rubutu ba. Ko a yanzu don kaga mutum bai iya rubuta sunansa ba, kaga mutum ba zai iya rubuta wasiƙa ba, ka kira shi jahili, to ba a san waye jahili tsakaninka da shi ba. Za ka iya samun wannan mutumin ya san wasu abubuwa a rayuwa da kake buƙata a wurinsa. A irin waɗannan mutane za ka samu wani maganin da ya gagari likitoci shi zai yi shi. Cutar da aka rasa yadda za a yi da ita, in an je gurinsa sai ya ce ku ɗauko kaza, ku haɗa kaza, a murza kaza, a danna, a yi masa yayyafi, ya tashi ya tafi, kuma ya warke. Duk test ɗin da za ku yi a duniya za ku tara cutar ta tafi. Ba wanda zai iya wannan sai mai ilimi. Amma dan bai iya karatu da rubutu bai nuna cewa jahili ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya sanin wani abu sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi. Kuma a haka ya zo da abin da dukkanin al'ummar duniya ta sallama masa. Da haka ɗan adam ya kamata ya gane. Shi lake cewa in kunta, duk da ka kasance, min qabalihi, gabanin zuwan shi wannan alƙur'anin jalla tabaraka wa ta'ala, lamin gafilin, kana daga cikin gafalalle, baka san wani magana akan Annabi Yusuf baka sani ba, baka san magana kan ƴan uwan Annabi Yusuf baka sani ba, kamar da Yahuda suka nema. Domin a wasu asbabun nuzul na surar kamar sun tambaye shi ya ba su labarin wani annabi wanda ya tashi daga garin Sham ya zo ya rayu a garin Misra, ko kuma wanda ƴan uwansa suka salwantar da shi a garin Sham, kan nan aka siye shi ya dawo garin Misra, suka ce ba shi labari. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa tambayar da aka yi ma shine ake za ka ba da amsa akai. Da haka da gabanin an faɗa masa wannan, wallahi manzon Allah bai sani ba sallallahu alaihi wasallama. Yace in attabi'u illa ma yuha ilayya, abin da nake wa biyayya shine abin da aka mun wahayansa. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan aya ta 4 a cikin suratul Yusuf, shine bayani kan shi Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, iz qala Yusuf li abihi. Insha Allah, Allah Ubangiji mana jagoranci.
Cormega and Styles P.
في سبيل الله. They should show more love.
Kira zuwa ga waƙafi. Waƙafi sadaukar da dukiya ce domin amfanin al'umma da addini don samun lada mai gudana daga ranar da aka yi ta har zuwa ƙarshen duniya. Bauta kyakkyawa kuma ingantacciya na yiwuwa ne idan akwai rai, lafiya, ƙoshin lafiya, ilimi, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Muslim Youth in Da'awa ƙungiya ce da aka kafa shekaru sama da 10 cikin ikon Allah, kuma tana tafiyar da al'amura na addini tun wannan lokaci da izini da taimakawar Allah. Tana samun gudummawa daga ɗaukacin musulmin Allah wajen yaɗa addini ta hanyar musuluntarwa, Ilmantarwa da ba da gudunmawa ga mabukata tun daga lokacin da aka assasa ta. Ta fara wani gagarumin aikin da tun daga tushe a matsayin waƙafi aka assasa aikin. Ina gabatar muku da ginin asibiti da muke yi, kuma alhamdulillah, da taimakon Allah saura ƙiris mu kammala. Ina masu neman inda za su yi sadaka mai gudana? Ina masu neman wata gudunmawa da za su bayar ga addinin su? Ina masu niyyar yin waƙafi amma suna tunanin ta ina za su fara? Ku fa ga dama da garaɓasa. Niyyar mu ita ce wannan asibiti ta zamto ta ɗauki nauyin kanta ta hanyar kuɗaɗen da za ta samar. Ta hanyar kuɗaɗen da ke shigowa a asibitin bugu da ƙari, za mu taimaka ma waɗanda ba su da ƙarfin kula da lafiyarsu wajen ba su ingantacciyar kiwon lafiya. Za mu gina masallatai, mu taimaka wa gajiyayyu, marayu, mu gina makarantu, mu kuma ɗauki nauyin malamai da masu kira zuwa ga addinin Allah, mu gina rijiyoyi inda ake buƙata da samar da ƙananun ayyukan hannu ga waɗanda suka cancanta. Allah zai saka wa duk wanda ya sa hannu cikin wannan aikin alkhairi. Wannan kaɗan kenan daga cikin manufar waƙafi da za ku sanya hannun jarinku a ciki. Don haka kada mu bari wannan garaɓasa ta wuce mu, kar mu raina abin da za mu bayar. Ba a raina taimako a musulunci. Kar mu manta, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kwaɗaitar da mu cewa mu kare kawunanmu daga wuta ko da ta hanyar ba da sadakar rabin dabino ne. To ina ga wanda ya ba da sadaka mai gudana? Lallai kar a bar mu a baya. Kasancewar gini ya yi nisa, abin da ya rage ba zai gagare mu ba, musamman idan kuka sa hannun jarinku a ciki. Yin haka yin kasuwanci ne da Allah, kuma tabbas wanda ya yi shakka babu zai samu riba a ranar da yake matuƙar buƙatar ta. Domin ba da gudumawarku, ga asusu da za ku tura taimakonku. Banki Unity Bank, sunan account Muslim Youth in Da'awa, lambar account 0028478937. Bari maimaita: 0028478937. Shiga manhajar bankinka nan take don ka ba shaiɗan kunya, don in ka jinkirta zai matuƙar yi maka illa. Ga wanda suke buƙatar ganin matsayin da aiki ke ciki, suna iya zuwa adireshin asibitin kamar haka: Off Aliyu A. Janyau Street, Rigar Juli, Mararraba, Nasarawa State. Ko ka je ofis ɗinmu da ke Suditan, hawa na uku, SHM Complex da ke kusa da Ministry of Works, dab da ofis ɗin VIO da ke Mabushi a cikin garin Abuja. Don ƙarin bayani kuma a tuntuɓi waɗannan lambobi: 08059223386 ko kuma 08035892213 ko kuma 08090991023. Allah ya ba da ikon taimakawa.
Fi sabilillah. They should show more love, more love. Fi sabilillah. They should show more love.
Wanda ce, malam, tambaya na nan shine, ya ce shine yana azumi sai ya manta ya sha ruwa. Ya ce a lokacin da yake shan ruwa akwai wani mai azumi da yake kallon shi amma bai tsayar da shi ba. Ya ce, malam, menene hukuncin wannan mutumin da bai mun bayani ba?
Menene da hukuncinka? Amma ka zo ka ce wai saboda wane bai tsaye da kai ba shi bai hukuncinsa. Ai me dai kai dai hukuncinka dai ka tambaya ka wuce. An gane? Don wannan da bai tsaye da kai ba, wallahi bai sani ba, bai sani ba ko baka da lafiya ne, bai sani ba ko kai matafiyi ne, bai san abin da ya same ka ba. Kuma ba maki yana jin tsoron ma ya tambaye ka kai fushi ko kuma wani abin da ya kama da haka. Da haka kai masa kyakkyawan zato, kai dai ka ji da hukuncinka tukunna. Kai me matsayinka kai da ka sha ruwa kana me azumi? Inda gangan ne azuminka ya karye, sai ka yi 60, ko ka yanta baiwa ko ka ci da miskinai guda 60 inda gangan ne. In kuma da gasken mantuwa kai, to babu komai a kanka, ba za ka rama azumi ba. Wasu suka ce za ka rama ɗaya, amma abin da yake mafi inganci azumin ka na nan lafiya lau. Wanda ya ci da kai shayar da kai shine Allah. Lada ka fara samu a duniya, aka ƙirƙiri wani ba tare da ya taɓa ladanka na lahira ba, sai aka baka don ka ɗan samu ƙarfin jiki. Ina fata an fahimta, babu komai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce malam, tambayan shi shine menene haƙƙin cin marayu, haƙƙin cin dukiyar marayu. Ya ce mahaifinsa ne rasu ya bar mata uku, a cikin 'ya'yan Akwai wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, suka raba gadon ba tare da an ba shi wanda uwa ne ta uba ne ya haɗa su ba cikakken haƙƙin shi ba. Ya ce malam, menene haƙƙin hukuncinsa?
To na farko dai cin dukiyar maraya haramun ne. Manzala ke cewa duk wanda yake cin dukiyar maraya, inna ma ya akuluna fi butunihim nara, yana cin wutar jahannama ne. Sai dai idan an bashi dukiyar marayan ya juya. To kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Idan aka baka dukiyar maraya ka juya, kana juyawa kuma sai kasance kai mawadaci ne, ka wuce gurin, kar ka taɓa komai a ciki ko an ci ribar. Idan kuma kai talaka ne baka da ƙarfi, kana juya dukiyar maraya, kai ma sai ka sa kanka salari a dukiyar. Ina fata an fahimta, an samu ribar 10,000, to salarin ka 3,000 a ciki ko kuma 4,000, sai ka dinga ajiye masa me 6,000 yana rayuwarsa da shi. Wannan ya halatta, ba laifi ba ne. Ina fata an fahimta. Magana kuma na 'yan uwanka sun hana ka cikakken me haƙƙi naka. To ni kuma zan ce gaskiya ka je dai ka yi bincike, ka duba me ya faru, ka duba abin da babanka ya mutu ya bari da gasken. Dan mafiya akasarin mutane lokacin da mahaifinka ya rasu, kawai ka taso sai a baka labari ai babanka ya bar dukiya. Sai ka duba wa yake baka labarin. Ba maki wanda yake baka labarin babanka ya bar dukiya yana duba dukiyar ne inda shi kaɗai za a ba. Inda shi kaɗai za a ba, babanka ya bar dukiya. Amma tun da kuna da yawa, in aka raba bai bar komai ba, abin da ya bari mai ɗan kaɗan ne. Ka ji an ci da kai mutum ya bar miliyan 10, amma mai gadonsa kuma mutum ɗaya ne. Kaga ai ya gaje miliyan 10. To wannan kuma ya bar miliyan 10, masu gadonsa mutum 37. Ina fata an fahimta. An datse an ba wa'ancan sumuni, an datse an ba wa'ancan su wa likulli wahidin minhum sudus, an yi kaza, an yi kaza, mutum ya tsira da wacan 200,000 da yan kai a juwunsa. Sai ya fara kasuwa shi fa kaza, babansa fa ya bar dukiya amma an cinye dukiyar. To sai ka duba ya aka raban dukiyar. To kan nan kuma idan kana kallon kuma duk da aka kabo wa'annan matakan kaga cewa an taɓa maka dukiyarka, babu laifi ka kira su ka ce a tattauna a family tukuna kafin a je wani waje. Sai ka ce a zauna a tattauna, kai fa kana da ƙorafi, ƙorafin da kake da shi shine yaya matsayin dukiyar da babanka ya mutu ya bari. Kan nan kuma ka gane a ƙa'ida ta shari'a, dan kana yaro ƙarami aka mutu aka ban ma dukiya kana namiji, to a cikin dukiyar da ka mutu ka bari, aka mutu aka bar ma na gadonka, a ciki za a rinka ci da kai haka rayu. Ya kamata ka san da wannan. Wasu kawai sadaka suke ma sai su ci da kai cikin me dukiyar sadaka suka yi ma kawai. To kai kuma baka fahimtar wannan cewar akwai kyautata ma da aka yi, wanda in aka yi plus and minus kai fa za ka tashi baka da me ko sisi. Kuma na uku, da fa aka ce a juya dukiyar maraya, sai aka je juya dukiyar sai aka yi asara. Maraya ne fa ya asara, wancan mutumin ba zai biya ta ba. Ban san ko an gane me nake nufi ba. An yi kasuwa an faɗi, an yi kasuwa an samu calamity, abubuwa sun rushe. Da dukiya miliyan 10 ne amma ta koma 2,000. Wannan 2,000 shine rabon maraya in dai ba zaluntarsa aka yi ba. Da haka ya kamata ku fahimta akwai abubuwa sosai wanda ake rufa-rufa, a rufe can a danna can dan dai ka samu mai rayuwa mai kyau. Ba na so mutane su riƙa kallon abu ta ɓangare guda kaɗai. Ya kamata mu kalle shi ta ɓangare mai faɗi, mu fahimci akwai taimako ma da ake wa mutane. Wallahi mutane ba sani ba. Ina fa kada kawai ka taso ka ga ka girma, ya aka ka girma baka sani ba. Mahaifinka ya rasu ya baka shekara ka 3 a duniya, yanzu ka kai shekara 25, wanda in abin da ya bari in da ci da kai zai yi gaba ɗaya ba zai wuce ci da kai da shekara ɗaya ba, kuma kana raye yanzu kuma ka zo ka ce an cinye maka me dukiyarka. To ya kamata mutane su ɗauki wannan cikin darasi. Amma cin dukiyar maraya haramun ne. Wanda ya ci ya ci wuta balbal a zuciyarsa, a cikin cikinsa, in ji manzon Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala.
Ya ce Allah ya ƙara malam nisan kwana.
Amin.
Ya ce shin malam ya halatta mutum a cikin sujjadansa na ƙarshe ya tsawaita shi domin addu'o'i da neman biyan buƙata wurin Allah?
Ba dai ba shiryarwar manzon Allah ba ce cewa sujjada ƙarshe ana tsawaita shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu yana tsawaita wannan sujada akan wannan sujada ba, yana da yin sujudodin sa yadda ya faru. Amma dai kowace sujada za ka iya tsawaita ta idan addu'a kake so kai. Kan nan idan kana bin liman ba a so kuma ka ƙara wani tsawaitawa akan tsawaitawa liman bayan ya miƙe. Akwai wanda masu ke yin kuskure, sai liman ya miƙe, shi kuma yana nan ya yi sujada, sai an kusa me liman ya kusa tashi, Shi kuma ya kusa ya koma wata sujada, shi kuma lokaci yake ƙoƙarin miƙewa. To kuma ba haka ake sallah ba. Abinda Abu Hurairah faɗa mana shine muna yi da kan manzon Allah ya da goshinsa ya taɓa mai ƙasa, mu kuma sai mu bi shi. Haka ma yana ɗagowa, mu kuma sai mu ɗago. Wannan ita ce karantarwar bin sallah. Amma ba za ka zo kai sujada ba, liman ya ɗago, kai kuma kai zaman ka. Sai dai idan liman ɗin ƙoton kurciya yake yi, kai kuma ka tsaya kai abin da yake shine shari'a, sai ka yi mafi dacewa. Akwai Imam al-Ata da shi da Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj Ata ya tambaye Adayi, limamin baya tsawaita, baya yin sallah a lokaci. Sai ce to ka dai sallah tare da liman, wa illahi gabilu bi jibali, wato koda ta kai ga kawunan duwar watsu ita ranar, muddin dai bata faɗi ba. Ni dai aljama'atu ahabbu ilayya, wato na fi kwaɗayi da kuma son in ga an yi sallah ta jam'i. Wannan shine abin da nake so. Sai ke cewa to shikenan, limamin baya cika ruku, ya ce fa'atim anta, kai ka cika ruku. Ya ce limamin baya cika sujada, ya ce fa'atim anta, ka cika sujadar, wa in sallama wan sarrafa, ko da ya sallame ya tafi yasa, kai ka cika sujada. Kaga a nan gurin shi da idan limamin ku kasu waye gari shi baya iya cika sujada, mai koton kurciya ne, da ya buga sai ya taso kawai kamar spring. An gane me nake nufi? To kai kuma sai ka yi naka a lokacin da ya dace. Kuma me za ka yi? Ka ce akalla subhana rabbiyal me a'ala wa bihamdihi, in za ka karasa kada ya wuce so nawa? Uku. Shine mafi kankantar wajibi a kanka, da ka gama kai baka miki. Allah ya sa mu gane.
Ya ce malam, ya halatta mutum idan zai yi sallar isha'i sai ya samu masu sallar tarawi a raka'a na farko guda biyu ya jona da su, idan suka sallame ya tashi ya ci gaba da sallan shi?
Babu laifi, amma ni ma ban so kai haka ba gaskiya. Ka bari ka samu wanda za ku yi sallar isha'in da shi sai ku yi, ko ka samu wani ya taimaka maka a sallar isha ɗin tare da kai sai ka yi, ko kuma kai sallar ka kai kaɗai, amma ba ka bi liman yana sallar me tarawi ko kuma kana sallar isha ba. Amma idan kai sallar ka ta yi, an gane? In kai sallar ka ta yi, amma dai ban so haka ba gaskiya. Ina kallon a yi abin da yake in kai shi ba za ka rinka samun tambayoyi masu yawa kuma kullum kana kan ba da ansa ba.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara malam lafiya. Ya ce malam, menene ake nufi da atafakkur da atadabbur?
To kusan ma'anarsu ya so ya zo guda, amma a tafakkur tana nufin tunani, mai muke kira thinking, ka yi tunani. Tadabburi kuma da muke ta kalla, kamar misali a ce da kai irin research, ka yi making full research kan abu, ka kalli kaza, ka kalli kaza, ka hada da kaza, ka fahimci ga ma'anarta. Shi kuma tafakkur thinking, ka yi ta tunani. Wayannan shine bambancin su, wallahu a'lam.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara malam nisan kwana da albarka. Ce malam, Allah bani ikon in dawo kamanka ko irinka. Ce tambaya ta anan shine menene hukuncin business na hotel ga musulmi da kuma hukuncin rashin zuwa masallaci sai dai yin ta a gida, wato yin sallah a gida?
To na farko dai addu'a ta gare ka, Allah Ubangiji ya sa ka fi ni. Ina fatan Allah ya sa ka fi ni. Akwai abin da muke faɗa, duk malamin addini wanda bai samar da ɗalibin da ya fi shi ilimi ba, bai nasara ba. Gaskiya babban nasara na malamin addini a ce yana duniya yana kallon ya karantar da wani kuma wani ya fi shi karatu. To yanzu kaga kenan ya san akwai ci gaba kenan me a rayuwar bayan mutuwarsa. Allah Ubangiji ka hore yaran nan da suke gabanmu su fi mu ilimi da karatu. Algarda ɗin shiga aljanna ne. Wannan karatun da ake a nan gurin kai ne wane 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 ka duk ba shi ba, a dai mutu a shiga aljanna. Ina maka fatan Allah Ubangiji ya sa abin da zaka sani a addini ya fi namu, abin da zaka sani a rayuwa ya fi namu, kuma Allah ya baka ɗaukaka da ta fi tamu. Aljanna ce kaɗai nake fatan in fi ka shiga. Eh, na wannan Allah ba na wa mutu haka gaskiya. An gane kan nan ita shi hotel da kuke ta kallo, hotel fa mujiradin hotel ba haram bane. Ko Saudiya ka je sai ka shiga hotel. Shi hotel ba haram bane, ba haramun bane. Don me ake kira hotel? Wani gida aka gina wanda in mutum ya zo gari yana bako ko ya zo kasuwanci sai ya biya ya shiga ya me ya zauna. Shi hotel ba haramun bane. Abin da ya sa baka fara ɗaukar sa haramun saboda baɗalar da ake yi a cikin me hotel ɗin. Kai kuma da ka gina hotel ya kamata sai ka ɗauki mataki na ganin ka rage wannan baɗalar. Ko mutum zai yi ya zama cewar shi ne ya ƙirƙiro ta, Ya yi ta a karan kansa, kuma Allah Ubangiji ya sani, babu ruwanka. Ka hana yin baɗala a ciki, ka hana yin wasu abubuwa, ka ɗauki matakai da za ka hana wannan baɗalar. Amma aka ce baka taɓa kwana a hotel ba a duniya, gaskiya ba na tunanin kana da kuɗi kuma baka business. In gane me nake nufi? Tsakani da Allah, in dai yanzu ana hira ka ce ka taɓa kwana a hotel, ka ce baka taɓa kwana a hotel ba, to ni ana lissafa talaka zan saka a ciki. Gaskiya na ba magana wanda bai waye ba, ai dole ka kwana a hotel. Ai in dai baka je business ba, za ka je business. In ka je ƙasar waje na kwana. Idan ka je ƙasar waje hotel za ka kwana. Idan ka je ko ina masallaci, su ba irinmu ba ne, ai ba su ba masallaci ba. Wato shi hotel guri ne wanda ake buƙatarsa a gina shi a kwana. Ko nan gurin na taɓa kawo magana na cewa da mun sani da hotel ba za mu gina a masallaci, mu gina hotel, kaga ba za a faɗala ba. Da ka leƙo sai ka ji ana kabbara harama, sai ka abin nan. Kuma gashi dole a kaji wa'azi, ko kana so ko baka so, ka ji ce da kawai wallahi mazinaci wuta yayi kaza kaza kaza. In ma ka ɗauko matar ma a ɓoye, in ta ji wa'azin sai ta ji kai, ta ce wallahi Allah ya shiryar da ita, ita yanzu wannan shegantakar ta daina. To yana da kyau sosai a samu wannan. Ina fata an fahimta. Mutumin kuma da baya sallah sai a gida, wannan kuskure ne tsakani da Allah. Ko a hotel room ɗinsa a ci na Allah mana jagoranci. To ka zo ka ce wai kai ba za ka je ina sallah ba, ba za ka je masallaci sallah ba, kai dai kawai za ka zauna a gida. Wannan gaskiya ba karantarwar addini ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wata rana ya taɓa yunkuri ya ce wallahi ya so ya je gidajen waɗanda ba su halarci sallah ba, ya tafi da wani ya tada sallah, ya je gidajensu ya ƙona musu gidajensu a kansu. Ya ce abin da ya sa bai ba, mata da yara wanda kuma zuwa masallacin ba wajibi ba ne. Da haka da ka ji hayya Allah salati sai ka zo masallaci. Makaho da bai da ɗan jagora ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka yi masa tambaya. To yanzu ya Rasulullahi, ba ni da ɗan jagora, ga kwazazzabai a garin Madina, ga an aka yi ruwa ban zai ci maza ci ba kuma yi zaman ka. Zai tafi sai ya ce hal tasma'u nida, kai kana jin kiran sallah? Ya ce ina je. Ce fa ajib. In dai ka ji kiran sallah kana makaho ba ɗan jagora sai ka je masallaci. To balle kuma haka kawai. Wannan kuskure ne kuma laifi ne. Kuma malamai suna kallon in kai sallah kai kaɗai ma, bayan an kira sallah masallaci, ka ji kiran sallah, ka san da ita, ka shiga hotel ɗinka kai sallah ko ɗakin kai sallah kai kaɗai, ba ka da sallah. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.